Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
DSS ta binciko shirin 'yan ta'adda na sake kai hari kan jirgin Kaduna zuwa Abuja. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wani binciken sirri na jami'an tsaro na DSS sun gano cewa ana shirin sake kai hari kan jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna. Shekara ɗaya da rabi kenan da faruwar hakan akan fasinjoji a cikin daji, yanzu kuma abin yana neman sake faruwa. Maganar da ake yi shine ana zargin 'yan ta'adda suna tsara yadda za su domin su kai hari a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna a Najeriya. Rahoton Premium Times ya ce burin 'yan ta'adda shine su yi garkuwa da waɗannan fasinjoji. Hukumar DSS ta ankarar da NRC halin da ake ciki. Jami'an tsaron farin kaya sun aika takardar tsaro ta sirri zuwa jami'in NRC mai kula da jiragen ƙasa domin sanar da shi abin da ke faruwa. A wannan jaridar ta ranar 11 ga watan Agus da wasu suka bankaɗo kuma aka fitar da ita a fili, an fahimci cewa a kowane lokaci miyagun za su iya kai hari. Gungun miyagun 'yan ta'addan suna shirye-shiryen kai hari a kowane lokaci daga yanzu. Idan za a tuna, a shekarar 2022 an kai harin wajen jejin Kitari. Aka yi awon gaba da fasinjoji masu dawowa daga birnin Abuja. An rasa rayukan bayan Allah akalla takwas a sakamakon harin 'yan ta'adda bayan garkuwa da fasinjoji kimanin 100 da aka yi a cikin jirgin a cikin dare. Tabbas hakan babbar barazana ce ta fuskar tsaro da tattalin arziki. Abin da ya fi ban tsoro shine yadda takardun sirri suke fitowa shafin yanar gizo. Saboda haka ne a wancan lokaci jaridar ta ce SSS ta ba wa NRC shawarwari yadda za a magance sake afkuwar irin wannan lamarin da yake jefa ƙasa a ɗarɗar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.